أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu la'asariya ta Asabar, daidai da 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shekara 1444, wanda yake daidai da 15 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Karama. Wannan shine karatu na 273 a cikin jerin giyan tafsirin Alkur'ani da muke gabatarwa, wanda muka take da Alkur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna ƙarƙashin tafsiri na aya ta 187 a cikin wannan sura ta Baƙara, sura mai albarka, a inda muka bi tafsiri na Umdatu Tafsir wajen fassarar wannan ayar. Sa'annan kuma muka fara bin masail da Imamu Qurtubi ya kawo a ƙarƙashin wannan ayar. Muka ji wasu hukunce-hukunce waɗanda suka zo ƙarƙashin wannan aya da Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Uhilla lakum lailatus siyami rafathu ila nisaikum." Wanda za a sake maimaita wannan ayar, sai mu ci gaba da tattauna waɗannan masail a ƙarƙashin Aljami'u li Ahkamil Qur'an. Allah ya taimake mu. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah maɗaukin sarki ke cewa: "Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum." An halatta muku da daren azumi cewa ku zanke wa matayenku. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku su tufafi ne gare ku, sa'annan kuma tufafi ne gare su. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Allah maɗaukin sarki ya san cewa lallai ku kun kasance kuna ha'intan kawunan ku. Fataba alaikum, Allah ya ansa tuban ku, wa afa ankum, kuma ya muku afuwa. Fal'ana, a yanzu, bashiruhunna, za ku iya zanke musu. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta muku na 'ya'ya. Wa kulu washrabu, sa'annan kuma ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai farin zare ya bayyana muku daga baƙin zare, ma'ana alfijir. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan sai ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid.
Kada ku zanki wa matayenku alhali kuna i'tikafi, kuna ibada ta lazimtar masallaci. Tilka hududullah, waɗannan su ne iyakoki da dokoki na Allah, fala taqrabuha, kada ku yarda ku kusance su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, haka Allah yake bayyana ayoyin shi da hukunce-hukuncen shi ga mutane, la'allahum yattaqun, tsammanin sa ji tsoron Allah, zama cikin masu takawa. Daga cikin masail da muka tattauna a jiya, mun ji cewa faɗin dare, muna fahimta, da aka halatta ci da sha da kuma zankewa iyali shine tun daga faɗuwar rana zuwa abin da ya shafi fitowar alfijir. Sa'annan muka ji cewa duk mutumin da ya karya azumin shi ta hanyar zankewa iyalin shi, to zai kafara kuma zai rama wannan azumi, wanda kafaran nan ita ce farko zai yanta wuyayi. Idan har babu, zai azumci watanni 2 a jere. Idan babu wannan ba zai iya ba, to zai ciyar da miskinai 60. Sa'annan muka ji cewa ita matan shari'a ta yi shiru a kanta, ba ce komai a kanta ba, don haka ba za ta rama azumin ba, sa'annan kuma ba za ta yi kafaran ba. Sa'annan muka ji hukuncin wanda ya zanke wa iyalin shi da azumi da mantuwa. Muka ji cewa mutumin da ya haka, zance mafi inganci shine babu komai a kan shi domin mantawa yi. Maganar da za mu tashi a kai shine malam yake cewa واختلفوا أيضا، kuma قال الثانية عشرة، مسألة 12. Malam yake cewa قال مالك والشافعي وأبو ثور وأصحاب الرأي. Imam Malik da Imam Shafi'i da Abu Thawr da kuma ashabul ra'ayi suka ce idza akala nasiyan fa dhanna anna dhalika qad fattarahu fa jama'a amidan anna alayhi alqada wa la kaffaratan alayhi. To yanzu menene hukuncin mutumin da ya ci abinci da mantuwa? Muna fahimta, ko ya sha abin sha da mantuwa? Wannan akwai hadisi kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam cewa idza akala as-sa'imu nasiyan aw shariba nasiyan fa inna ma huwa rizqun saqahu Allah ta'ala ilayhi wa la qada alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya ci abinci da mantuwa ko kuma ya sha abin sha da mantuwa, to arziki ne Allah madaukakin sarki ya koro mishi, babu wani abu da zai rama, kuma ya cika azumin shi, ba kafara ba ramuwa. Muna fahimta jama'a? To mutumin da misali yanzu hukuncin shi da malam zai tattauna mana shi ne, yanzu mutum ya ci abinci da mantuwa, sun yi tunanin cewa wannan abincin da ya ci ya karya mashi azumi, don haka kawai sai ya ci gaba da zankewa iyalin shi. Menene hukuncin irin wannan mutumin? Muna fahimta jama'a? Malamai za su tattauna a nan doguwar tattaunawa, amma daga ƙarshe jama'a, Imamul Qurtubi da ke gogaggen malami ne, muna fahimta, sai ce to ai hukuncin mutumin da ya ci abinci da mantuwa ko ya sha abin sha da mantuwa a musulunci, a shari'ance, shine babu komai a kan shi. Don haka idan ya ci sai ya tunanin cewa azumin shi ya karye, don haka ya zanke wa iyalin shi, ya ce hukuncin shine mai kafara. Hukuncin wanda ya zanke wa iyalin shi da ganganci shine zai hau shi. Kuma wannan ita ce daidai jama'a. Muna fahimta jama'a? Hukunci shine mai na farko zai yanta wuya. Idan har babu, ba zai iya ba, sai azumi watanni 2. Idan ba zai iya ba, sai ya ciyar da miskinai 60. Shi ne ma yake cewa idan akala nasiyan fa anna ko fa dhanna anna zalika qad fattarahu. Idan mutum ya ci abinci da mantuwa, sai ya tunanin cewa ko ya yi zaton cewa wannan ya karya mishi azumi, fa jama'a amidan. Muna fahimta jama'a? Sai jima'i da ganganci, anna alaihi alqada wa la kaffarata alaihi. Malam ke cewa zai rama azumin shi, babu kafara a kan shi. Qala Ibn al-Munzir, ya ce Ibn al-Munzir ya ce wa bihi naqul, ya ce wannan maganar da ita muka dogara. Wa qila fil madhhab alaihi alqada wal kaffara. A wani madhhabin suka ce alaihi alqada, zai rama wannan azumin, wal kaffara, sannan zai kaffara. In kana qasidan li hatki hurmati sawmihi jur'atan wa tahawunan.
Zai rama azumi, zai kafara idan har ya nufaci, ya ƙudiri aniyan keta alfarman azumin shi. Muna fahimta jama'a? Da kuma kaskantar da azumi. Daga ka ci abinci sai ka tunanin cewa wai abincin ko kuma azumin ka ya kare, kawai mutum sai ya zage wa iyalin shi. Suka ce wannan zai rama azumi, sannan zai kafara idan har yi haka da nufin wulakantar da martaban azumin shi ne. وقال أبو عمر مالك أبو عمر ابن عبد البر nake cewa وقد كان يجب على أصل ko عليه القضاء والكفارة, وقد كان يجب على أصل مالك ألا يكفر. Cewa asali a wajen Imam Malik cewa ba zai kafara ba, li'anna man akala nasiyan fa huwa indahu mufattir yaqdi yawmahu dhalik. Domin a wajen Imam Malik, yana da kyau fahimci mas'alar. A wajen Imam Malik misali, shi a wajen shi mutumin da ya ci azumi ko ya ci abinci da azumi, muna fahimta, to ya karya azumin shi kuma zai rama. To kuma idan a wajen Imam Malik ne, to babu kafara. Muna fahimta jama'a? Amma a wajen malaman da suke ganin cewa wannan fa da ya karya azumin nashi ko da ya ci abinci, azumin shi bai karye ba, yana nan. To don haka idan ya je jima'in nan, to a nan ne asalin hukuncin kafara za ta hau kan shi na wannan jima'i. Wanda daga wannan ne Imamu Qurtubi yake cewa qultu, da ya gama tattaro mana maganganun gaba ɗaya sai ce ni na ce wa idza kana man afṭara nasiyan la qada alayhi wa sawmuhu sawmun tamun. Yace idan har ya kasance mutumin da ya ci abinci ta hanyar mantuwa, la qada alayhi, ba zai rama azumin ba, wa sawmuhu sawmun tamun, kuma azumin shi azumi ne cikakke, fa alaihi idza jama'a amidan alqada wal kaffara. Yace to tabbas idan fa ya kasance jima'i da ganganci, to zai alqada, zai rama azumi, zai kaffara. Wallahu a'lam. Kaman lam yufattir nasiyan ko kaman lam yuftir nasiyan, kaman mutumin da bai ci abinci ba ne ta hanyar mantuwa. Wannan shine dalilin jama'a, wannan shine zancen da yafi inganci. Wallahu ta'ala a'lam. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To sai kuma zai tattauna mana wata mas'ala jama'a. Mas'ala ta 13 ya ce lamma bayyana subhanahu mahdhurat as-siyam wa hiya al-akl wa shurb wal jima'. Allah madaukakin sarki a wannan ayar ya bayyana mana abubuwan da mutum dole ne ya guje su idan yana azumi, domin za su bata mishi azumi. Na farko shine ci, wa shurb da sha, wal jima' da jima'i. ولم يذكر المباشرة التي هي اتصال البشرة بالبشرة كالقبلة والجسة وغيرها. Malai ce Allah maɗaukin sarki a nan bai bayyana mana hukuncin al-mubashara ba, mutum ya rungumi mace, muna fahimta jama'a, kan qubla ko kuma ya sambance ta da abin da yake kama da haka. Domin kun ga a ayar nan Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana abubuwa uku. Ya bayyana mana abu na farko, ya ce ci da sha da abin da ya shafi jima'i su ne abubuwan. To a nan ba a bayyana mana kai tsaye menene hukuncin mutumin da ya sumbaci matarsa yana azumi ba, ko kuma mutumin da ya rungumi matar shi yana azumi. Malik cewa dalla zalika ala sihhati sawm man qabbala wa bashara. Wannan yake nuni akan mutumin da ya sumbanci matar shi, muna fahimta jama'a, ko kuma ya rungumi matar shi, to yana nuni akan cewa azumin shi tana da inganci, ba abin da azumin shi yake. Muna fahimta jama'a? Amma a nan abin da mutum zai lura da shi ɗayan abubuwa biyu ne. Shin kana iya mallakan kanka idan haka ɗin ya faru, mutum ya sumbanci iyalin shi ko ya rungumi iyalin shi ta hanyar da ba zai zarce wa abin da shari'a ta hana ba? To idan har yana da iko da ƙarfin kauce ma wannan, muna fahimta, misali dattijo, to irin wannan ba makruhi ne a gare shi ba. Amma mutumin da ya kasance matashi ne kuma ana jiya mishi tsoro, bai iya mallakan kanshi, to malamai sun karanta mishi aikata haka ne dan kada ya wuce wa haddi na shari'a. Wani dattijo ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah, ce ya manzon Allah, zan iya sumbantar matata ina azumi? Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske za ka iya.
Wani matashi sai ya zo ya ce, ya manzon Allah, zan iya sumbantar matata ina azumi? Manzon Allah ce ba zai iya ba. A sahabbai sai suka kalli junansu. Fatawa ce iri ɗaya, muna fahimta, tambaya ce iri ɗaya, amma an san sai ya sha bamban. Muna fahimta jama'a? Wannan dattijan zai iya mallakan kanshi, wannan matashin kuma ba zai iya mallakan kanshi ba. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai din zaka iya. Wancan kuma da matashin manzo Allah ya ce ba zai iya ba, saboda gudun kada ya keta haddin shari'a. Haddin shari'a shine ya zake wa iyalin nashi. Muna fahimta jama'a? To nan wata mas'ala malam zai zo ya tattauna mana, sai mun nutsu da kyau. Yake cewa li'anna fahwa al-kalam inma yadullu ala tahrimi ma abahahu al-layl wa huwa al-ashya' ath-thalatha. Abinda zancen nan ya tattare shine haramta abinda dare ya halatta. Da daddare ya halatta mutum ya aikata kaza, amma da yini bai halatta mutum ya aikata kaza da kaza da kaza ba. To da yinin nan shine tun daga fitowar alfijir har zuwa kafin faduwar rana an haramta mutum aikata abubuwan nan guda uku ne, shine ci da sha da jima'i. Wala dalalata fihi ala ghairiha, babu dalili akan haramta abin da ba waɗannan abubuwan ba, bal huwa mawqufun ala dalil, abin za a tsaya ne akan dalili. Walidhalika sha'a al-ikhtilaf fihi, shi yasa aka samu saɓani a tsakankanin wannan al'amura. Wa ikhtalafa ulama as-salaf fihi, malamai magabata sun yi saɓani a ciki. Fa min dhalika al-mubashara, daga ciki akwai runguman mace. Qala ulama'una, malaman mu suka ce, to mas'alar da za su shiga tattauna mana gadangadan shi ne mutumin da ya sumbanci matar shi, muna fahimta jama'a, sai ya fitar da maniyi, menene hukuncin azumin shi? Shin za a sada shi da hukuncin wanda ya jima'i ne, a ce sai ya rama azumi sannan sai ya kafara? To idan haka ne, menene hukuncin wanda ya istimna'i? Muna fahimta jama'a, mutum yi wasa da gaban shi har ya fitar da maniyi da azumi, shin hukuncin shi shi ma hukuncin wanda, muna fahimta, ya sake wa iyali shi ne za a ce dole sai ya yi kafara, ko kuwa ba zai kafara ba, zai rama azumi ko ba zai rama azumi ba? Shi yasa malam yake cewa abubuwan nan guda uku malamai suna da kai ba saɓani a kai, ci da sha da jima'i. To abubuwan kuma da kai tsaye ba jima'i ba ne ba, amma mutum zai iya fitar da mani ta sanadiyan ko ta hanyar su, mai hukuncin azumin shi? Na farko, mutumin da yi mafarki har yi inzali ko fitar da mani, muna fahimta jama'a, azumin shi na nan daram, ba zai kafara ba, sannan ba zai rama azumi ba. Muna fahimta jama'a? To yanzu mutumin da shi ba mafarki ne ba, to shi ne malam za su tattauna mana. Ya ce sanadiyyar abubuwa uku ne nasu ya zo da su, to shi yasa aka samu saɓani tsakankanin magabata, wane ce kaza, wane ce kaza, wane ce kaza, wanda za mu zo mu karanta dogon bayani ne, amma daga ƙarshe sai mu tarjihi insha Allah ta'ala. Malam yake cewa wa min dhalika al-mubashara, daga ciki akwai runguman mace. Qala ulama'una, wasu daga cikin malaman suka ce, ko malaman suka ce, yukrahu liman la ya'manu ala nafsihi wa la yamlikuha. Mutumin da bai da amintuwa akan kanshi kuma zai iya mallakan sha'awan shi ba, to an karhanta mishi ya sumbaci ko ya rungumi matan shi na azumi, li Allah ya kunu sababan ila ma yufsidu sawm, dan kada wannan asali sumbantar da runguma ba haramun ba ne ba. Abin da yasa aka hana ko aka karhanta ga mutumin da ba zai iya ba shine dan kada wannan ya ja shi zuwa ga abin da zai bata mishi azumi, shine ya ja shi zuwa ga aikata jima'i. Yake cewa rawa Malikun an Nafi'in, Imamu Malik ya rawaito daga Nafi' anna Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, cewa sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, kana yanha 'anil qiblati wal mubasharati lis-sa'im. Cewa Abdullahi dan Umar yakan hana mutum ya sumbaci matarsa ko ya rungumi matar shi yana azumi. Wa hadha wallahu a'lam, ya ce wannan Allah shine mafi sani, khawfu ma yahduthu anhuma, saboda tsoron abin da zai je kawo dawo ne. Asali sumbantar ba shi ba ne haramu, asali menene?
Runguman ba haramun ba ne. Me yake haramun shine jima'i. Dan haka sai aka toshe wannan kafar da za ta iya kai shi aikata abin da zai bata mashi azumi. Fa in qabbala wa sallama fala junaha alayhi. Malam ya ce amma kun ga mutumin da akwai matsalan an karhanta mishi aikata haka din, amma sun ya je ya sumbaci matan shi ko kuma ya rungumi matan shi ya kuɓuta ba abin da ya shafe shi, ma'ana bai yi inzali ba sannan bai fitar da koma ba, mana ya ce wannan ba matsala a kan shi. Wa kadhalika in bashara, haka zalika ko da ya rungumi matan shi ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi rawal Bukhari an Aisha qalat, Imam Bukhari ya rawaito hadisi, Aisha Allah ya kara mata yarda take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi sallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqabbil wa yubashir wa huwa sa'im. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sumbantar matan shi, sa'an nan yana runguman matan shi, wa huwa sa'im, alhali yana mai azumi. Wa mimman kariha al-qibla lis-sa'im Abdullah ibn Mas'ud wa Urwa ibn Zubair. Daga cikin malamai waɗanda ko sahabbai waɗanda suka kyamaci, suka karhanta mutum ya sumbanci matar shi yana azumi, daga cikin sahabbai Abdullah ibn Mas'ud da kuma Urwatu dan Zubair. Wa qad ruwiya an ibn Mas'ud annahu yaqdi yawman makanahu. To jama'a, kun ji inda za a fara samun tatabar zan. Muna fahimta jama'a? Sai aka ruwaito daga sahabi Abdullah dan Mas'ud annahu yaqdi yawman makanahu, cewa duk mutumin da ya aikata haka, muna fahimta, to zai biya azumi ɗaya. Duk ranar da ya aikata zai biya azumi ɗaya. Wal hadithu hujjatun alayhi. Malam kafin ya je da nisa ya ce gaskiya wannan hadisin da muka karanta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana aikatawa, ya ce hujja ne a kansu, ma'ana ra'ayinsu ba abin da za a ba ne, saboda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Muna fahimta jama'a? Dan haka mutumin da ya aikata haka babu ramuwa tattare da shi. Dan shi gashi ra'ayin Abdullahi dan Mas'udin da aka rawaito a nan, mujarradin mutum ya aikata haka ce zai rama azumi ɗaya, amma wannan ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa qala Abu Umar ibn Abd al-Barr yake cewa la a'lamu ahadan rakhasa fiha liman ya'lam annahu yatawalladu alayhi minha ma yufsidu sawmahu. Yace ban san kowane mutum ɗaya cikin malamai da ya rakhasa ko ya ba da dama ga mutumin da ya san cewa wannan zai haifar mishi zuwa abin da zai karya azumin shi ba. Ma'ana idan mutum ya san cewa idan ya aikata haka zai iya lalata mishi azumi, ma'ana zai ja shi zuwa aikata abin da aka haramta mishi, to Ibnu Abdul Barr ya ce gaskiya ban san mutum ɗaya da ya ce ya aikata ba, ban san mutum ɗaya da ya ce ya je ya sumbaci matan shi ko ya rungume ta yana azumi ba. Malin shafa in qabbala fa amna fa alayhi alqada wa la kaffara. To kunji ya ce in ko ya aikata haka, mujarradi sumbantan matar shi da yayi, muna fahimta jama'a, ko kuma abin da yake runguman matar shi da yayi kawai sai fitar da mani, mana ya ce fa amna fa alayhi alqada wa la kaffara. Yace to zai rama azumi amma ba zai kafara ba. Muna fahimta jama'a? To kun ji inda hukuncin ya fara. Mutumin da ya aikata haka ba fa zake wa iyalin shi ba, mu kiyaye wannan matsala. Mujarradin sumbantar matar shi yayi ko kuma ya rungumi iyalin shi kawai sai fitar da mani, to malam ya ce fa alayhi alqada. Ibnu Abdul Barr ya ce to fa alayhi alqada, zai rama azumin ranar, wala kafara, ba zai kafara ba. To kun ji matsala ta farko, ko kuma maganar sa Abdullahi dan Mas'udin ma. Abdullahi dan Mas'udin shi a ganin shi kana aikata haka, ko mutum ya fitar ko bai fitar da mani ba, ko mutum ya shi kawai zai rama rana ɗaya. Amma kun ga wancan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama hujja ne akan maganar sahabi Abdullahi dan Mas'udin, ba zai rama ba. To na biyu, a shi Ibnu Abdul Barr yake cewa fa amna fa alaihi alqada wala kafara. Mutumin da ya sumbaci matar shi ko kuma ya kasance ya rungume ta sai ya fitar da mani, ya ce fa alaihi alqada, ya ce zai rama wannan ranar, wala kafara, ba zai kafara ba. Qalahu Abu Hanifa wa ashabuhu wa Thawri wal Hasan wa Shafi'i. Wannan maganar Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit ya faɗi, wa ashabu da ɗalibai shi, wa Thawri da Imam Thawri, wal Hasan wa Shafi'i da al-Hasan Basri da Imam Shafi'i. Wa ikhtara Ibn al-Munzir wa qala, Ibn al-Munzir ya zaɓi magana sai ya ce laysa liman awjaba alaihi al-kaffara hujja. Yace gaskiya duk wanda suka wajabta mishi yin kafara ba su da wata hujja, kadai abin da zai yi zai rama wannan ranar ne. Wa qala Abu Umar, Abu Umar yake cewa, to kun ji matsala ta farko, muna fahimta jama'a, wanda za mu zo mu ji ra'ayin wasu malaman ba, wanda wasu malaman suna ganin cewa mutumin da ya haka ba zai rama azumin ba kuma ba zai kafara ba. To gashi malam yake cewa kun ga wannan matsalar ta farko, mutumin da ya sumbanci matar shi ne ko ya rungume sai ya mani, to idan madhiyi ya fitar fa? Qala Abu Umar walau qabbala fa amdha lam yakun alayhi shay'un indahu. Da misali mujarradin sumbantar ta yayi sai ya kasance ya fitar da maziyi, wanda yana da bambanci da maniyi, muna fahimta jama'a, ya ce to wannan ba abin da zai ba komai akan shi a wajensu. Wa qala Ahmad, Imam Ahmad yake cewa man qabbala fa amdha aw amna fa alayhi alqada wa la kaffarata alayhi. Imam Ahmad dan Hanbal ya ce duk wanda ya sumbaci matar shi ya fitar da maniyi, muna fahimta, ko kuma ya fitar da madhiyi, fa alaihi alqada, kawai zai yi alqada ne, zai rama, wala kafarata alaihi. Wanda kuga bambanci tsakanin fatawashi da waɗancan malaman shi ne, su idan mutum ya fitar da maniyi ne kadai zai rama azumin, ba zai kafara ba. A wajensu idan mutum ya fitar da madhiyi to ba zai yi komai ba, ba zai rama azumin ko ba zai kafara ba. Amma a wajen Imam Ahmad dan Hanbali, mutumin da ya fitar da madhiyi, muna fahimta jama'a, zai yi ne, zai rama azumi. Mutumin da ya fitar da maniyi zai rama azumi, ba zai kafara ba. Malin cewa illa ala man jama'a fa aulaja amidan aw nasiyan. Yace kafara kadai na kan mutumin da ya kasance ya sadu da iyalin shi ta hanyar ganganci ko kuma mai kuskure ko mantuwa. Wanda mun tattauna mas'alar mantuwa a jiya cewa mutumin da ya sadu da iyalin shi da mantuwa la shay'a alai, ba komai a kan shi, ba zai rama azumin ba kuma zai kafara ba, ya cika azumin shi domin mantuwa yayi. Wa Ibn al-Qasim an Maliki, Ibn al-Qasim ya ruwaito daga Imam Malik fi man qabbala aw bashara fa an'adha wa lam yakhruj minhu ma'un jumlatan alayhi al-qada. Sai ya kasance Ibn al-Qasim ya ruwaito daga Imam Malik, muna fahimta, yake cewa man qabbala, mutumin da ya sumbaci matan shi, aw bashar ko ya rungumi iyalin shi, fa an'adha, muna fahimta, sai ya kasance ya ji daɗi tattare da aikin da ya yi, wa lam yakhruj minhu ma, amma bai ba ruwan da ya fita daga gare shi, yace jumlatan alaihi alqada, kawai zai rama azumi. Wa rawa Ibn Wahb anhu la qada alaihi hatta yumdi. Ibn Wahb ya ce a'a, ba fa zai rama ba, kawai abin da zai idan yayi mazi ne zai rama azumi. Qala al-qadi Abu Muhammad, ya ce al-qadi Abu Muhammad ya ce wattafaqa ashabuna ala annahu la kaffarata alayhi, cewa mutanen sun ittifaqi akan cewa babu kaffara akan shi. Wa in kana maniyan fa hal talzamuhu al-kaffara ma al-qada, fala yakhlu an yakuna qabbala qiblatan wahida fa anzala. Malaman da suka ci gaba tattauna mas'aloli jama'a, wanda mun riga mun ji mafi rinjayen abin da suka tafi akai. To amma hakikanin gaskiya jama'a, akwai malaman kuma da suka tafi akan cewa idan mutum ya kasance ya sumbaci iyalin shi ko kuma ya rungumi iyalin shi sai fitar da maniyi, ba ma maziyi ba, maziyi wannan mai sauƙi ne, muna fahimta jama'a, sai fitar da maniyi, suka ce la qada alaihi wala kafara, ba zai biya azumin ba kuma ba babu kafara, domin asali ya aikata abin da ba haramun ba ne ba. Muna fahimta, sumbancan mace da azumi ko rungumar iyali da azumi, wannan wasu malamai sun karhanta ne ga mutumin da ya kasance ba zai iya mallakan kanshi ba. Sai aka ruwaito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi. Muna fahimta jama'a. To shine malamai suke cewa wal azhar annahu la qada'a wa la kaffarata illa ala man jama'a, cewa abun da ya fitowa sarari shine annahu la qada'a, Ba za a biya ba, wala kafara, babu kafara, illa ala man jama'a, sai mutum da ya jima'i mai an sunan jima'i. Muna fahimta jama'a? To a ƙarƙashin wannan akwai malaman da suka tafi akan cewa istimna'i, mutum yi wasa da gaban shi har ya fitar da maniyi, wasu malamai sun sa shi a cikin abubuwan da suke karya azumi, cewa mutumin da ya aikata haka, muna fahimta jama'a, to azumin shi ya karye, bayan azumi zai biya, zai rama wannan ranar, amma ba zai yi kafara ba. To haƙiƙanin gaskiya akwai kuma malaman da suka tafi akan cewa mutumin da ya kasance ya zanke wa iyalan shi, muna fahimta jama'a, shi ne kadai zai kafara kuma zai rama azumi. To amma mutumin da sumbatan iyalin shi yayi, ko rungumar iyalin shi yayi, ko kuma yayi wasa da gaban shi istimna'i har ya fitar da mani, suka ce wannan babu ne, babu kafara akan shi, kuma zai rama azumin ba. Domin abinda hukuncin ya tabbata da shi a cikin addini a Ƙur'ani da sunna shine mutumin da ya jima'i. Muna fahimta jama'a? Shi yasa ayar da ta zo ta bayyana abin bayani take akan jima'i, da Allah yake cewa uhilla lakum laylatas siyami rafath. Ar-rafath a nan shine me? Al-jima' ila nisa'ikum. Yace hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Yace alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Sai Allah ce fal'ana bashiruhunna. Al-mubashara a nan al-jima'. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu as-siyama ila al-layl. Abinda ayan take magana kan shine jima'i. To ka ɗauko abinda ba jima'i ba ka sa shi a jimlan jima'i, kai kiyasin shi akan jima'i, jama'a, wannan kiyasi ne ma al-fariq. A ina zai zama kiyasi ma al-fariqi? Saboda duk hukuncin gaba ɗaya ba zai hau kai ba. Idan ka ce mutumin da ya jima'i zai rama azumi kuma zai yi kafara, to mutumin da ya istimna'i ko ya sumbaci matar shi ko kuma ya kasance ya rungume ta sai fitar da maniyi, sai ka ce zai rama azumi ba zai kafara ba, to idan kiyasi kai, in kiyasin sahihi ne, to ya kamata a ce dole ya rama azumi, dole ya kafara. Muna fahimta jama'a? To don haka abinda malamai, wasu malamai suka tafi akai shine gaskiya hukuncin rama azumi da kafara na tafiya ne akan mutumin da ya kasance yi jima'i. Amma mutumin da mujarradin sumbata ya ko kuma runguma ya fitar da mani ko istimna'i, suka ce wannan babu. To amma asali ku duba wani abu a addinance fa, idan ka san ba za ka mallaki irin naka ba, to kan ma ka fara amana. Sa'an nan kuma mai hukuncin istimna'i? Malamai mafiya yawa jama'a sun tafi akan cewa istimna'i haramun ne, masturbation haramun ne. Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ce faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul aadun. Allah ya bi mu'minai ce wallazina hum li furujihim hafizun, su ne wanda suke kiyaye farjojinsu. Yace illa ala azwajihim, sai dai kadai akan matekunsu, aw ma malakat aymanuhum, ko abinda hannayen damar suka mallaka, fa innahum ghayru malumin, bayin su kenan. Muna fahimta ku yangi wanda a yanzu akwai ne. To Allah ya ce faman ibtagha wara'a zalik, duk wanda ya nemi hanyar biyan bukatan kanshi ba ta hanyar matan shi na shari'a ba, fa ulaika humul adun. Allah ya ce waɗannan su ne ta ƴan ta'adda. To a ƙarƙashin wannan malamai suka ce istimna'i haramun, haramun ne mutum ya amfani da kowace irin ala biya wa kanshi buƙata in dai har ba ta hanyar matan shi ba. Muna fahimta jama'a? Don haka wasu malamai suka ce a'a, idan mutum na jin tsoron afkawa cikin zina babu laifi yayi, ai da istimna'i da mutum ya zina wanne ya fi girma? Suka ce zina. Don haka malamai suka ce a wannan maganar kuskure ne karan kanta mutum ya faɗe ta, zunubi ne mutum ya faɗi wannan, saboda ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da magani, ya ba da solution ga duk mutumin da yake da ƙarfin sha'awa kuma zai iya aure ba. Manzon Allah ya ce fa alaihi bisawm, ya ce ku yi ta azumi fa innahu lahu wija. Annabi ya ce azumi kamar dandaka ne gare shi.
Don haka hanyar kaɗai da mutum ya halatta ya biya wa kai shi buƙata shi ne ta hanyar matar shi. Muna fahimta jama'a? A ɓangare na farko kenan kun ji haramci na istimna'i. To a ɓangare na biyu shi ne, to in mutum ya istimna'in, hukuncin istimna'in ya karya mashi azumi ko bai karya mashi azumi ba? Wasu malamai suka tafi akan cewa istimna'in ya karya mashi azumi. Wasu malamai suka ce a'a, bai karya mashi azumi ba, azumin shi na nan, sai dai ya saba wa Allah madaukakin sarki. Muna fahimta jama'a? Wanda wannan fahimtar na nan cikin littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazm al-Zahiri, musamman akan mutumin da ya sumbaci matar shi ko ya rungumi matar shi sai ya fitar da maniyi ko ya istimna'i ma. Ka karanta littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazm al-Zahiri, ka karanta littafin Nail al-Awtar na Imam Shawkani, ka karanta littafin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah madaukakin sarki ya gafarta musu. Dukkan waɗannan malaman jama'a sun tafi akan cewa mutumin da mujarradin fitar da maniyi yayi ba ta hanyar jima'i ba, to wannan mutumin la qada alaihi wala kaffara. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahi jama'a, ni kuma ra'ayin ma da na fi karkatuwa zuwa gare shi kenan, domin gaskiya babu dalili a nassance. Muna fahimta? Duk da cewa malamai suna ta ƙoƙari suna kiyasi akan nassi kaza da nassi kaza, amma ni abun da nafi gamsuwa da shi kenan, wallahu ta'ala a'lam. Muna fahimta jama'a? Sai yake cewa al-mubasharatu bi ghairi jima'in la yufattir. Muna fahimta jama'a? Cewa mutum ya kawai mubashara ba tare da jima'i ba, wannan baya karya mishi azumi. Wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ƙoƙari ya kawo atharai a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, musamman a lambar hadisi na 219 zuwa 221 wajen tabbatar da haka. Ya tabbata athari jama'a, an yi wa Aisha, Allah ya kara mata yarda, tambaya cewa ma yahillu lirrajuli min imra'atihi sa'iman, cewa me zaki ce, me ya halatta ga mutum, muna fahimta, ya aikata da matan shi alhali yana azumi? Sai ta ce kullu shay'in illa al-jima'. Ya halatta ya aikata komai da matan shi sai dai jima'i. Yana cikin Musannaf na Abdurrazzaq. Muna fahimta jama'a? Sannan karanta Sahih Ibn Khuzaima. Wallahu ta'ala alam. Wannan ne shi abin da na fi karkata zuwa gare shi. Haka ne, kofin abu da take zaka iya ɗaukar na waɗanda suka ce idan har mutum ya aikata haka ɗin zai biya azumi amma ba zai yi kafara ba. Amma akwai malamai, gaskiya ne abin da kuka gamsuwa da shi kenan. Wallahu ta'ala alam bis-sawab wa ilayhi al-marja wal ma'ab wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Dukkan mutumin da yake zai tambaya zai bari in mu idan da karatu ko na'am. To sai malam kuma ya tattauna mana wata mas'ala jama'a. Al-khamisatu ashara, mas'ala ta 12, wa ikhtalafu fil ha'id تطهر قبل الفجر وتترك التطهر حتى تصبح. Matan da ya kasance tana al'ada sai ta yi tsarki qabla al-fajr, kafin mai alfijir, wa tatruku at-tatahhur hatta tusbih, sai ta ƙi yin tsarki, muna fahimta jama'a, har sai ta wayi gari, asuba ta fito ko sai asuba yayi. Me hukuncin ta? Wa jumhurum ala wujubi as-sawmi alaiha, muna fahimta, wa ijza'i, sawa'un tarakatu amdan aw sahwan kal junub. Malamai suka ce, jumhurin malamai suka tafi akan cewa azumi ya wajaba kanta, saboda ai ta tsarkaku kafin fitowar ne alfijir, kuma azuminta ɗin nan yayi, muna fahimta, saboda ai kafin alfijir ya keto ne. To menene hukuncin wankan da ta ƙi? Misali sai malaki cewa sawa'an tarakatu amdan aw sahwan kal junubi, azumin ta lafiya kalau za ta ci gaba da yin shi, in ta waye gari sai ta wanka, saboda hukuncin ai kamar wanda ya waye gari da janaba ne. Muna fahimta jama'a? Wa huwa qawlu Malik, ya ce wannan maganar Imam Malik ne, wa Ibn Qasim da kuma Ibn Qasim.
Wa qala Abdul Malik, ya ce Abdul Malik ya ce idza tahurat al-ha'id qabla al-fajr fa akharat ghuslaha hatta tatlu'a al-fajr fa yawmuha yawm fitr لأنها في بضعه وفي بعضه غير طاهرة وليست كالجنب، لأن الاحتلام لا ينقض الصوم والحيض تنقضه. Aka samu wani malami ya ce idan dai har ya kasance ba ta yi wanka kafin alfajir ya keto ba, wato ba ta da azumi, domin shi janaba ko mafarki baya karya azumi, amma haila tana karya shi. Jama'a, magana da inganci shine ne
Tana da azumi.
Tana da azuminta. Muna fahimta, ta jinkirta wankan da ganganci ne ko kuwa kuskure ne yasa ta jinkirta wankan, za ta ci gaba da azuminta, azuminta yayi. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Sa'an nan kuma da ya tattauna mana wata mas'ala. Idan mutum yanzu misali rana sai ta sha makance a sama, muna fahimta, gari ya lulluɓe, rana sai ta ɓuya, sai ya zata cewa ranar ta faɗi ne, sai ya aikata abin da aka halatta mishi, ya ci abinci ko ya sha abin sha ko ya zanke wa iyalin shi. Yana idarwa kawai sai ga rana ta dawo fatse-fatse yana ganin ta. To yaya azumin shi? Muna fahimta jama'a? Wallahi na gaya muku waɗannan masail ne da a hankali kila akan ayan nan za mu kwana tafsirin mu na wannan azumi, haka ne? Da a bisa dukkanin alamu muna yau 24 ne, haka? Kuma kila 27 muke rufe azumi.
Insha Allah.
Sai nan da kwana 3 za mu rufe. Duk da cewa mu ba rufewa muke ba, hutu muke tafiya ba na sallah, hutu muke tafiya kawai. Dan bayan sati da sati za mu dawo mu ci gaba da karatu. La'alla kafin azumi mai zuwa kila mun yi karatuttuka sun kai 50 ko 50 da wani abu. Muna fahimta jama'a? Dama mu 'yan makaranta ne, makaranta ce kawai ke gudanar da karatukan. To don haka malam yake cewa alhadiyatu wal 20, ga matsalar nan. Fa in dhanna anna ash-shamsa qad gharabat li ghaymin aw ghayrihi fa aftara thumma dhaharat ash-shamsu. Yace fa in dhanna anna ash-shamsa qad gharabat, mutumin da ya tunanin cewa rana ta riga ta faɗi, li ghaymin aw ghairihi, saboda misali an samu lullubewa ko an samu hadari ko wani abu makamancin haka, fa aftara, sai ya karya azumin shi, sai ya buɗe baki a tunanin shi, thumma zaharat ash-shamsu, kawai sai ga rana ta dawo. Man ya shafa alaihi al-qada fi qawli akthar al-ulama. Yace a zance na mafi yawan malamai zai rama azumi. Wa fil Bukhari an Asma bint Abi Bakr radiyallahu anhuma qalat, hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Asma yar Abubakar Siddiq, Allah ya kara masu yarda, take cewa aftarna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, cewa mun sha ruwa ko mun yi buɗe baki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Take cewa yawma ghaimin, lokacin mun samu lullubewan sararin samaniyar, rana ta ɓace, thumma tala'at ash-shamsu, bayan da muka gama shan ruwa, muna fahimta, kawai sai ga rana ta fito. Kila li Hisham fa umiru bil qada'i. Waɗanda suke sauraron hadisin daga Hisham sai suka kasa haƙuri. Muna fahimta jama'a? Saboda da ta ce mun sha ruwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin rana ta kamar ta faɗi saboda mun samu ne yanayi hazo ko girgije a sama ya rufe ranar. Ta ce bayan da muka sha ruwa kawai sai ranar sai ta fito. Sai suka yi marmar suka ce wa Hisham fa umiru bil qada'i, an umarci salama? Qala la budda min qada'in. Yace ba makawa sai an rama. Amma fa asalin hadisin jama'a ba umarce su da su rama azumin ba. Muna fahimta jama'a? Asali shine idan har al'amarin ya faru zaka kame bakinka ne, Allah ya ci yadda kai shayar da kai. Muna fahimta jama'a? In rana ta faɗi sai kai buɗe bakinka lafiya lau, babu ramawa, azumin ka na nan daren da ƙau. Muna fahimta? Allah maɗauki sarki ya zaba dace. قال عمر في الموطأ في هذا Yake cewa al-khutab yasir wa qad ijtahadna fi al-waqti yuridu al-qada wa ruwiya an Umar annahu qala la qada alayhi. An ruwaito daga Umar yake cewa ba zai rama ba. Wa bihi qala al-Hasan al-Basri, haka al-Hasan al-Basri ya faɗi, la qada alayhi kan nasi, hukuncin shi kamar hukuncin wanda ya mantuwa ne, ba zai rama ba. Wa huwa qawlu Ishaq wa ahlu adh-dhahir, wannan shine maganar Ishaqa ibn Rahwiya da kuma ahlu adh-dhahir fi qawlihi ta'ala ila al-layl. Muna fahimta, ya ruddu hadha al-qawl, wallahu a'lam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jama'a, wannan shine magana wacce take daidai insha Allah ta'ala, cewa mutumin da ya kasance yayi azumi ko kuma ya sha ruwa irin wannan yanayin, to zai rama azumin shi ba, sannan kuma zai kafara ba. Maliki cewa athaniyatu wal 20, mas'ala ta 22, fa in afṭara huwa shaqqun fi ghurubiha kaffara ma'a al-qada. Yanzu kuma hukuncin nan, ai mutum ya duba ne ya gaba ta faɗi ko mana ya ga ta faɗi, sai da ya sha sannan sai ta dawo. To amma mutumin da yake kokwanto ba, shin ta faɗi ko bata faɗi ba? Muna fahimta jama'a, shin ta faɗi ko bata faɗi ba? Kawai sai ya kasance ya sha ruwa. To da ya sha ruwan, malamai suka ce me zai yi? Shin zai rama azumin ne ko ba zai rama ba? Wasu malamai suke cewa zai rama azumin, wasu kuma suke cewa ba zai rama azumin ba. Wanda zance mafi inganci jama'a, yayi ne cikin shakka. Muna fahimta jama'a, wanda ba zai rama azumin shi ba insha Allah ta'ala. Sai malam insha al-khamisatu wal 20, mas'ala ta 25, wa yustahabbu lahu an yasuma min Shawwal sittati ayyami. Bayan an ƙare shi azumin Ramadana, to kun ga mustahabbi ne ga mutum ya azumci kwanaki 6 na Shawwal. Kwanaki 6 na mi? Na Shawwal, mustahabbi ne mutum ya azumta. Lima rawahu Muslim wa Tirmidhi wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah an Abi Ayyub al-Ansari qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace dalilin haka shine hadisin da Imam Muslim ya rawaito da Imam Tirmidhi da Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Majah an Abi Ayyub al-Ansari, daga Abu Ayyub al-Ansari qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana, duk mutumin da ya azumci Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sa'an nan ya bibi azumin Ramadana din shi da kwanaki 6 daga cikin Shawwal, kana lahu kasiyami dahri, za a rubuta mishi lada kamar ya azumci duka shekarar ne. Muna fahimta jama'a, za a rubuta mishi kamar ya azumci ne duka shekara. Dan haka kun ga malaman nan da Allah saka musu alkhairi jama'a, a ƙarƙashin fa bayanin ayan nan ne, saboda azumin Shawwal na da alaƙa da azumin watan Ramadana ta hanyar wata falala da Allah maɗaukin sarki ya shimfiɗa wa al'umma. Shi yasa malam sai ya tattauna mas'alan a nan cewa mutumin da ya azumci Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sa'an nan ya ƙididdiga kwanaki 6 na Shawwal ya azumce su, muna fahimta jama'a, to za a rubuta mishi lada kamar ya azumci shekarar gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Yace hada hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahih min hadisi Sa'ad bin Sa'id al-Ansari al-Madani, ta hanyar hadisin Sa'ad dan Sa'id al-Ansari al-Madani. Wa huwa mimman lam yukharrij lahu al-Bukhari shay'an, yana shi wanda Imam Bukhari bai fitar mishi da kowane hadisi ba. Wa qad jaa bi isnadin jayyidan mufassara min hadith Abi Asma ar-Rahbi an Thawban, to hadisin ya zo a fassare ta hanyar hadisin Abi Asma ar-Rahabi an Thawban, daga Thawban maulan Nabi sallallahu alaihi wasallama, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu ja'ala Allahu al-hasana bi ashri amsalha, cewa Allah madaukin sarki ya sanya kyakkyawan aiki ya zama rubi 10. Duk kyakkyawan aikin da mutum zai yi, to Allah madaukin sarki zai ruba mishi gida 10 ne. Muna fahimta jama'a? Yanzu misali azuminka na Ramadana in aka ruba gida 10, muna fahimta, in aka ruba shi gida 10 ya ba da kwanaki nawa kenan? 300 ko? Yau kwanaki 300, ai kun ga bai kai shekara guda ba. To kwanaki 6 na Shawwal in aka ruba shi gida 10, kwana nawa kenan? Kwana 60. Haka to idan ka ƙara 60 din na akan 300, shi yasa manzon Allah ya ce ka siyami dahari. Allah ya sa mu fahimci lissafin. Alhasanatu Bi ashari amsalha, duk kyakkyawan aikinka Allah madaukin sarki zai ruba maka gida 10 ne. Muna fahimta? To kaman ka ce kwanaki 36 ne su 10, nawa za su baka? Za su baka kusan shekara guda. To shi yasa malam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ja'ala Allahu al-hasana bi ashari amsalha, cewa dukkanin aikin lada Allah madaukin sarki ya sanya shi gida 10. Fa shahru Ramadan bi ashari ashhurin, cewa azumin Ramadana idan aka kididdiga shi watanni 10, wa sittati ayyamin, ka ƙara shi da kwanaki 10 na Shawwal ba'da al-fitri, tamamus sana. Manzo Allah ya ce wannan na ba da shekara guda. Rawahu an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya fitar da shi. Kuna ji? Imam an-Nasa'i ya fitar da shi. To yake cewa tulifa fi siyami hadhihi al-ayyam. Kun san akwai malaman da suka shahara a ƙasar nan, su discouraging mutane ma suke da azumta waɗannan kwanakin. Ga hadisin manzon Allah ya tabbata sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zaburas ya ce azumta kuma ya azumta. Ga sahabbai suna ruwaitowa sun azumta. To amma bari ku ji sabanin malamai tattare da shi. Fakariha Malikun fi muwatta'i, Imam Malik sai ya kyamatar, muna fahimta, da azumtan kwanakin na cikin muwattansa, khawfan an yulhaqa ahlul juhal bi Ramadana ma laysa minhu. Yace tsoron kada mutanen da suke jahilai, muna fahimta jama'a, su sada azumin nan da watan Ramadana. Me yake nufi? Misali a ce kun ga ranar sallah ai ba azumi haka, to tsoron kada a samu jahilai su ce to shikenan tunda sun azumci Ramadan su ranar sallah ma za su azumta. Da haka kun ga sun sada Shawwal da ni da Ramadana. To dalilin da yasa Imam Malik ya karhanta azumin kenan. وقد وقع ما خافه حتى أنه كان في بعض بلاد خراسان يقومون لسحورها على عادة في رمضان. Yake cewa tabbas abinda Imamu Malik ya karanta ko ya ji tsoro ya afku a wasu ɓangare na ƙasar Khurasana, ta yadda wasu mutane sukan tashi sahur, sukan yi al'ada kamar yadda suke azumi a cikin waɗannan kwanakin. To jama'a, kun ji dalilin Imam Malik na karantawa, amma wannan dalilin da za a ce za a yi discouraging mutane akan azumtarsu, sai a faɗakar, haka ne, ka faɗakar da mutane ku ce ya ku jama'a, kada ku sada Shawwal da ni Ramadana, iyakanta kenan ba. Amma saboda an samu Imamu Malik ya kyamaci, ba fa cewa ya haramta ba, ba haramun bane ba, a ya kyamaci kada a sada, kada a haɗa shi da Ramadana ne. Amma kai malam iya yi, muna bayyana, sai ka fito kana kyamatar da mutane, ga hadisin manzon Allah ya tabbata, amma sai ka fito duniya na jinka kana kyamatar da mutane azumtar waɗannan kwanaki 6 na Shawwal a bisa wani dalili, bayan ga hadisai manzon Allah ya zaburas har yake kwatantawa, yake buga misali da cewa mutumin da ya azumci Ramadana dindi watanni 10 kenan, mutumin da ya ƙara, muna fahimta, da waɗannan kwanaki 6 na Shawwal, manzon Allah ya ce shekara ta cika dindi, za a rubuta mishi lada kamar ya azumci shekarar gaba ɗaya. Amma sai ka riƙa fitowa kana suka. To kaddara Imamu Malik a nan, kaddara Imam Malik ya ce ma haramun ne ba za a yi ba, nawa za mu ɗauka, na Imam Malik ko na manzon Allah? Na manzon Allah za mu ɗauka sallallahu alaihi wasallam. Ballantana Imam Malik ba haramtawa ya ba, karhantawa ya, kuma ya faɗi dalilin da yasa ya karanta ne, ya faɗi dalili. Shi yasa waɗannan malaman jama'a, wallahi alazim, dukkaninsu muna kyautata musu zato, kullum muna musu addu'a ta albarka. Kun ga Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, waɗannan malaman jama'a nagartattun malamai ne, kuma dukkanin sun yi ittifaqi akan cewa idan sahha al-hadith fa huwa madhhab, cewa idan hadisi ya inganta suka ce mazhaban su ne. Suka ce da za su baka fatawa yau, gobe sai kaga hadisi fatawansu ta saba wa hadisi, suka ce kai jifa da fatawansu a jikin bango. Haka suka ce, suka ce kai riko da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai suka ce idan har misali sun ba da fatawa da ta saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawai gani kaga hadisi Suka ce to ka shaida su ma sun dawo sun bi hadisan nan a raye suke ko a mace. Waɗannan maganganun ka karanta su a cikin Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, kurkusa karanta cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo maka su gaba ɗaya. Kuma asali waɗannan mazahib ɗin ko su karan kansu malaman fa ba san da su ba. Abu Hanifa ba bai san da wata mazhaba ta Hanafiya ba. Imam Malik bai san da wata mazhaba ta Malikiya ba. Imam Shafi'i bai san da wata mazhaba Shafi'iyya ba. Imam Ahmad bai san wata mazhaba Hanbaliya ba. Dukkan su ba wanda ya tara mutane ce ku zo mu rajistan ƙungiya ko mazhaba mai suna kaza, babu. Daga baya ne ɗaliban su suke kai wasu daga cikin su sai da suka kai gabar da suke discouraging ɗaliban su cewa kada ku riƙa rubuta fatoyin mu. Suka ce domin yau ɗin nan zan faɗi ra'ayi, gobe in dawo in ga ba kan shi nake ba. Yanzu misali Imam Shafi'i, za ku ji ana ash-Shafi'i fil qadim, ash-Shafi'i fil jadid, ma'ana fatoyin Imam Shafi'i da ɗaɗɗu tsofaffi da sababbin fatoyin Imam Shafi'i. Imam Malik sai kaga an ruwaito maganganu duk an raba ce Imam Malik ya faɗe su. Dalili akan cewa yau ɗin nan za su iya ganin hadisi, muna fahimta, gobe hadisin sai ya bayyana musu yana da rauni, da haka sai su dawo kan wancan fatawar, sai su yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke ingantacce. Dukkaninsu suna bin hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wanda kaga ya ba da fatawa, ya kiyasi ko ijtihadi wanda ya saba wa hadisi, wallahi la Allah bai san hadisin ba ne, ko kuma hadisin ya zo gare shi amma ta hanyar da hadisin bai inganta ba, ko kuma ya ta'awilin hadisin. Shi yasa Ibnu Taymiyya ya rubuta littafi ya sa mishi Raf'ul Malami 'anil A'immati Al'alam. Yanzu Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya gafarta mishi, akwai littattafan da ɗaliban shi suka zo suka rubuta, musamman suka sa mishi Taraju'atu Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani fi ma nassa alaihi tashihan wa tad'ifa, ma'ana hadisai da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya taraju'i a kansu. Da ya ce hadisi kaza ingantacce ne, muna fahimta, to sai wani al'amari ya bayyana gare shi, in ma ya kasance ya raunata hadisin saboda yana tunanin rawi wane ne, sai daga baya ya bayyana mishi ba shi ba ne fa wane ne, sai dawo sai inganta shi, ko ya inganta daga baya sai mai da'afa shi. Dan adam ne. Yau ɗin nan mutum zai iya tafiya, yanzu misali ɗazu ba na gaya muku ga ra'ayina akan matsala kaza ba, gobe zai iya yiwa in samu hujjoji waɗanda suka fi gamsar da ni fiye da waɗannan ɗin, sai in dawo akan shi. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Dan haka babu dalilin da zai sa dan Imam Malik ya ce ya karanta, ka ɗauki maganar shi ɗin nan mujarradinta, kai ta maka hadisan Annabi da bango, kana discouraging mutane akan aikin alkhairin da manzon Allah ya zaburas. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malik ya ce wa rawa Mutarrif an Malik annahu kana yasumuha fi khassati nafsi. To jama'a ku Imam Malik da kanshi, shi karan kanshi yana azumta. Ba an kulle ƙofa ba. Malik ya wastahabba siyam Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce mustahabbi ne a azumta. Wa karihahu Abu Yusuf, Abu Yusuf ya ce makaruhi ne. Mu ne na manzon Allah za mu riƙe sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah madaukin sarki ya samu dace. Ana min ishara cewa lokaci yayi. Na kama akwai magana da zuko. Na.
Akan Sun bata da runguma ba haramun ba ne cikin azumi.
Na. Na.
Amma amfani da hannu haramun ne har ta kai ga fitar da mani.
Na.
Sannan mutum sai dai wanka kuma ya ci gaba da azuminsa ba tare da ya rama ba.
A fahimtar da na tafi a kanta kenan, wadda ni ma na karanto ta daga littattafan da na faɗi, da karanta Nailul Awtar na Imam Shaukani, da karanta littafin Al-Muhalla ta Ibn Hazm al-Zahiri, da karanta littafin Tamamul Minna fi Ta'liq ala Fiqh Sunna na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, muna fahimta, ka karanta Musannaf na Abdul Razzaq da Sahih Ibn Khuzaima akan waɗannan atharan da na ambata maka. Akwai a ɓangare guda waɗanda suka ce a'a, yana ɓata azumi, amma hukuncin shi shine alqada lal kafara, shi ma zai rama azumi ne ba kafara ba. Karanta Majmu'u Sharh Muhaddab, muna fahimta, na Imam Nawawi, ga littafin Fiqh Sunna na Kamal Ibn Sayyid Salim.
Wannan ya tabbatar da wannan matsalar. Ga littafin Jami'ar Ahkam Fiqh Sunna, shi ma sun tabbatar da wannan matsalar, jama'a. Amma gaskiya ni abin da na fi gamsuwa da shi yau, na karkata zuwa zahiriya ne. Muna fahimta, jama'a? Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Wannan tambaya ne akan hadisai da kai bayani. Akwai wanda za ka ji suna magana akan hadisai, ba duka hadisan Sahihi Bukhari ba ne ingantaccen hadisai. So shi ne ban fahimci me suke nufi haka ba.
Wannan maganar mafi aktsari ana yin ta ne a cikin aji na ɗaliban ilimi. A gani, duk hadisan cikin Bukhari ingantattu ne duka. Waɗanda suka ja wa Imamun Bukhari, suka yi ja da shi akan inganci ko rashin ingancin wasu hadisai daga cikin littafin shi, sun fi Imam Bukhari ya fi su gaskiya. A gani, Imam Bukhari ya fi su gaskiya akan ingancin hadisan. A duk duniya gaba ɗaya babu littafin da yake da inganci bayan Alƙur'ani kamar Sahih Bukhari. Sai dai misali inda ma ake ja su ne mu'allaqat na Imam Bukhari, wanda ke ruwaitowa ta hanyar tamriri. Akwai hadisai mu'allakai a cikin Sahih Bukhari. Misali, Imam Bukhari ne ya buɗe maka babi sai ce warwaya an wani, muna fahimta, kawai kawo shi ba ya tare ya yi tahdifin isnadin, ba tare da ya kawo maka shi da cikakken isnadi ba. To shi ne ma malaman suka ja mishi akan cewa waɗannan mu'allaqat ɗin ingantattu ne ko ba ingantattu ba. A fahimta? Malamai sun tabbatar da wannan mas'alar. Imam Muslim, hadithan cikin Sahih Muslim, jama'a, ingantattu ne. Akwai ɗan kaɗan waɗanda aka ja wa Imam Muslim a kai, waɗanda su hadisan ba lallai ka kira su ingantattu ɗin ba. Hadisai maratib ne. Akwai hadisi sahihi, akwai hadisi wanda yake sahihi ne mai lidhatihi, wanda shi yafi ƙarfi gaba ɗaya. Akwai sahihun li ghairihi, akwai hasanun li dhatihi, akwai hasanun li ghairihi. Ana fahimta, jama'a? Akwai hadisi da'ifi, akwai a cikin raunin ma matakai matakai ne. So a cikin Sahihu Muslim akwai hadisai waɗanda suke ba sahihai ba. In na ce ba sahihai ba, ina nufin kuma da'ifai, waɗanda rauninsu ba za su tashi ba, a'a. Muna fahimta? Sahihu Muslim al'adar shi shine idan ya kawo maka babi guda, zai kawo maka hadisai ne, hadisi na farko wanda ya fi kowanne ƙarfi, isnadin shi mai ƙarfi sosai. Daga baya sai ya kawo maka a cikin babu wasu hadisai wanda yake daga shi sai wannan, daga shi sai wannan, wanda na ƙasa ɗin nan sai ka samu ƙila yana da ɗan tangarɗa a isnadin shi, amma wanda ya fara kawo maka ɗaya biyu ɗin nan ya tashi wannan tangarɗar nashi. Ana fahimta? Allah madaukakin sarki ya samu dace. A duk duniya Sai Bukhari da Muslim su ne tafi da suka kowane littafi inganci bayan Qur'ani, jama'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Assalamu alaikum.